Dai sauraron abin da likita yake faɗi ko? To shikenan.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Zan koma.
To likita, mun gode. To Luba, ke kuma kin dai ji abin da likita ya faɗa. Dan Allah in mun je kotu kar ki ba mu kunya.
Wai kin ma san me yake faruwa kuwa?
Me faru?
Ba ki da labarin 'yan sanda sun kama Hashim?
An kama Hashim? To sai me da an kama Hashim? Me ya faru aka kama Hashim?
Hashim ba. Hashim fa na ce ba. Hashim ba.
Hashim din me ma yasa aka kama Hashim din da har kika zo kina faɗa min an kama Hashim? Me ya faru?
Wai ya yi ma wata yarinya fyaɗe.
Ya yi wa wata yarinya fyaɗe? Shi ne kuma zaki zo kina gaya min? To me matsala ta don ya yi wa wata yarinya fyaɗe? Na ga can ya yi wa wata yarinya fyaɗe, in ya yi wa wata fyaɗe, ni ne wa yarinya fyaɗe. Da za a zo ana faɗa min. Can ta matse musu.
Hashim ne ba.
In Hashim ne fa sai in yi yaya? Sai in fara tsalle ko in cire riga ko in cire ɗan kwali ina tafiya kamar mahaukaciya ina tsalle a hanya da an kama Hashim. Ya daɗe bai yi wata yarinya fyaɗe ba.
Ba na zo don faɗa ba ne. Kawai na zo in faɗa miki ne don na ga alaƙar da take tsakaninki da shi.
An daɗe ba kama Hashim ba.
Shikenan.
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na ji muryarka. Mai hankali mai kyan natsuwa na zamto uwar 'ya'yanka. Ma'ana na zamto matarka a cikin ɗakinka. Hakan zai sanya min natsuwa.
Shari'ar mu a yau tsakanin Jaha da Hashim Nazir. Tuhuma ta farko shine fyaɗe. Cewar kai Hashim Nazir a ranar 2 ga watar 2 ka yi wa Luba Garba fyaɗe, ya kuma kasance yin haka laifi ne ƙarƙashin sashi na 282 na kundin laifukar ta shashin Arewa. Tuhuma ta biyu, kisa ta hanyar ɓari. Cewar kai Hashim Nazir a ranar 1 ga watar 6 da gangar kayi sanadiyar Luba Garba ta yi rashin ɗa da ke cikinta ta hanyar ɓari, yin haka laifi ne a ƙarƙashin sashi na 230 Da 2 na kundin laifuka ta shashin Arewa.
Ka ji tuhuman da aka yi maka na farko da na biyu. Ka ji, ka gane? Ka amsa laifukanka?
Ya mai shari'a, sunana Barista Kasim, tare da abokin aiki na Sunday Kure. Mu ne muke gabatar da wannan shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Hassan Muhammad. Ni ne lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, wannan zaman na gabatarwa ne, kuma a shirye muke.
Ya mai girma mai shari'a, a shirye muke cif, kuma mun shirya don tunkarar wannan shari'a.
Kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 6 ga watan 9 domin jin shaidu da za a gabatar. Kotu ta ba da umarni a kai wanda ake tuhuma gidan kaso har zuwa zama ta gaba.
To kin je kin aikata abin da kike so. Kin ƙi bin umarni na. Me ya shigo da ke gidan nan kuma?
Alhaji kenan. Ai lokacin da na karɓi aiki ba na karɓa ne da niyyar biya ma zuciyata ko zuciyanka buƙata ba. Na yi rantsuwa ne da niyyar yi wa ƙasata aiki bisa gaskiya da adalci. Kada kuma ka manta, har yanzu ni matarka ce kuma Hashim ɗana ne. Sannan Alhaji, ina so ka sani, wallahi na fi ka son Hashim.
Ƙarya kike yi, munafuka. To na baki awa guda na ga Hashim cikin gidan nan. Awa guda na baki.
Ka so kai gaggawa, ɗanmu ba hannuna yake ba, a.
A hannun hukuma yake. Kuma ba ni da ikon dawowa da shi gidan nan sai abin da doka ta bayar.
Alhaji Nuhu, an ta lafiya?
A lafiya ƙalau sa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ya kaga itacen nan?
A itace yayi kyau. Alhamdulillah.
Itace yayi kyau yadda ya kamata?
Yayi, alhamdulillah.
To yaushe ne za ka kawo kuɗi?
To, insha Allah gobe in Allah ya kai mu. Aiko za ka aiko ka zo ka karɓi kuɗi. Eh.
Wato Alhaji, wani abu ne da yake bani mamaki matuƙa.
Na'am.
Wannan matar ce Hajiya Zainab da ta yanke wa ɗanta Hashim zuwa gidan yari kai tsaye.
Na'am.
Shi ne har yanzu a cikin zuciyata nake kokwanto, anya ko wannan ɗanta ne Hashim wanda ta haifa?
A ɗanta ne Gali. Kada kai kwakwanton haka.
Ban fahimce ka ba, wannan adalci ne uwa ta ɗaura ɗanta?
Al'umma za ta yi koyi da irin wannan hali nata. Da wannan ƙasa namu ya fi haka ci gaba.
Menene alfarma kuma kenan?
Ya kamata ki yi gaggawa na kwashe ya naki ya naki ki bar gidana. Domin ni ba zan sa ido ina ganin ki a matsayin matata ba tare da ɗana ba.
Na fahimci idanuwanka sun rufe a yanzu. Abin da nake so ka sani shine kamanta masa hukunci a nan duniya shine samun tsiransa ranar gobe kiyama. Babu wata ƙauna ko soyayya da za mu nuna masa da ya wuce kuɓutar da shi daga azabar Allah.
Hashim!
Wannan shine babban gata wanda iyaye ya kamata su yi ma 'ya'yansu. A duk lokacin da ɗanka ya aikata abin da ba daidai ba, adalci na farko ya kamata gaggauta hukunta shi. Abin da mai shari'a ta aikata shine rayuwa abin koyi.
Wallahi in dai ni ne aka yi wa haka kuma mahaifiyata.
Me za ka yi ya ji daɗi a duniya, ya lahiransa za ya kasance? Ta yi mun daidai, ta taimake shi duniyansa da lahiransa.
Mandiyata, mutum ne yake kukan alade haka? Mandiyata.
Haba.
Sai ka ta kukan tunkiya ko alade zan ce haka?
Yaya?
Haba. Bacci kake da tsintsiya kamar an haife ku tare?
Yo, ai mu da tsintsiya amana ce. Ai da kake ganin ta muna riƙe ta ba dan shara ba ne.
Wato
wannan amana ce ka an kaga mun batta ba har ya batta.
Wato amanar ku ce.
Kwarai kuwa.
Mandiyata.
Na'am.
Ka san me ya kana nan gurin?
A'a.
Dama ashe kai dan guzurar akuya ne? Ka san yarinyar nan ba ta so na kake karɓan kuɗi na saboda Allah. Ya za ka bayar wannan?
Me na kuka?
Za ka cuce ni. Ka dinga karɓa, ya za ka mun haka? Ka san ba ta ƙaunata?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Dama na so in fuskance ka da wannan magana, na rasa ta inda zan fuskance ka, amma tun da Allah ya sa ka gane to shi kenan. Yarinyar nan ba son ka take ba, tana son ɗan gidan Alhaji ne.
Kuma me za ta yi matsiyaciya, me za ta yi da wannan bunsurin?
Kwaɗayi. Ayar iska ce. An ban da yar iska me za ta yi da wannan dan ƙararren ɗan iska? Yaron ya kai ka san yaron nan ko iskancin da yake yi?
Dan bunsuru aka sa mai da ya fi ina dan Alhaji dan bunsuru.
To yaron tun iya ƙarami yake matsa kaza a cinyarsa saboda iskanci. To iya na a kulle an karkame shi.
Ai ni mutumin da yawa akuya ciki, ai ina tsoron shi.
A a a. Ai iska ce ita ma. In ban da iska wa za ta je ta samu wannan dankararren na iska ta ce tana so yi saboda kwaɗayin abin duniya.
To wai ni ya zan yi ne? Yarinyar nan ka san tana cikin zuciyata a dankare. Ta ya zan daina son ta?
Ka daina santa?
Ina son ta, ba zan iya daina son ta ba. Kaga shi tunda yana fursuna ba dawowa. Yanzu ne ya kamata ta bani hakkin soyayya.
Akwai mafita. Kai in banda abinka, ai tunda kwaɗayayya ce, to mu mun san ta yadda kai ka bar mu nan wa. Za ka je yanzu ka buga fosta ne kowane ɗan majalisar tarayya.
Eh?
Eh.
Ina laifin kansila?
Ka ji banza. Me wani kuma kansila? Ayo wani kansila duk ba ya suke karewa ba, me wani kuma kansila a wannan zamanin? Ai to ko kai almajiri ma zan ba matsawa ba zai kansila ba.
Kuma fa
Kai ai honorable ɗin nan dan majalisar tarayya, to mutane ma da kaga suna ta fitowa, wani ko 10,000 ba ne saboda jarabar neman mata ne da san mace ta ce tana soyayya da honorable, suna nema da honorable shine kaga suna buga hosa, wani ko 10,000 ba account ɗinsa.
Kuma haka ne fa, honorable da yawa sai dai kaga suna ana honorable suna kwa kwa.
To cikin na rarrake ke ba komai, eh uban kai an ɗuma hula hula ta yi nauyi ka.
Ni ma zan nemi wannan guri. Amma za a cika postoci a gidan nan ko ina sai an sharara posta wallahi.
Saboda baka da hankali ka buga wa Alhaji fosa a gida. Ya ce kuɗin sa kake sata kake.
Amma gurin gate ɗin nan za a saka.
Yawwa, gari za ka je ka manna.
Sai a zuba a gari gari da inda 'yan masu kuɗi suke wucewa. Inda in an gani ni ma zan dinga razana su da musa takarda.
Yawwa. Kana ji ko ana tafiya ana ce ma honorable, ni ma sai a ringa ce mun holo.
Ni ma an dinga kafafa ana honorable.
Kaga da yara sun ganka sai su ringa honorable kyaure.
A'a, honorable Bashiru dai.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kaga albashi na ma. A in na kasa uku sai in ɗau biyun baka ɗaya. Za ta yiwu ta nasibin wannan soyayya ta shiga sai abu Allah kuma ya yi ikonsa ka zama honorable gaskiya, ka gani ma sai in huta.
Ka san ko idan na zama honorable ɗin gaske.
Eh.
Wato ita wannan yarinyar da nake so.
Eh.
Mai sara a kumatun nan.
Canja ta za a yi.
Sai an yi polishin wallahi, goge gurin sojiri. Alkur'an sai an kankare.
Za a kai ta
Ni ma kafar nan, ni ma wannan kafar.
A nan ai kai kabar kan nan. Ai ana yin ta a Germany.
Ai dukiya ce. Alkur'an dukiya ce, jari ba. Da ba da ba da an je America a cire wata ta a shuka wata ta tsiro irin daidai.
Ta tsira.
Allah, in banda arziki ce.
Saboda America din Allah su kaɗai da yake musu yawa.
Kana nufin ba Allah America ne?
A akwai.
Allah yana ko ina.
Yana ko ina, amma ga shi nan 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 ɗin nan.
Sai na yi dai.
Sai kai honorable.
Eh.
Sai kai.
Yawa.
Sai kai honorable.
Yawa mai kashi a baki na.
Yawa je gala kafa je mage sai kai. Kai. Duwawun kamar ɗaure buri a ƙugu.